A gida ɗaya, babi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta jaro trolley ɗinsa ta fito da lotion ɗinsa. Ta matsa kusa da shi ta saka mishi a hannunsa kafin ta zauna gefensa. A mamakinta sai ta ga yana shafawa da lalube. Ta yi tagumi kawai. A ranta tana tariyo maganganun Hajiya. Ta rasa me yasa ta ji daɗi da aka ce Khairat wani zata aura ba Yaya Mahmud ba. Sannan ita kanta ta yi mamakin butulci irin na Hajiya Rabi da Khairat. Wato ba dan Allah suke son Yaya Mahmud ya aure ta ba. Khadija, kar ki gaji please, kayana kin ji ko? A hankali ta ce, ai ga su nan ma na fito da su. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙa mishi kayan. Riga t-shirt da wando three quarter ta taimaka mishi ya saka. Yana zama ya ce, wai Khadija, wa kike bawa wankin mu ne? Sai yanzu ma na tuna da wa ke mana wanki. Ai yaya ni ce ke mana. Cike da mamaki haɗe da ganin kimarta ya ce, haba Khadija, ai wahalar sai ta miki yawa ko? Ga hidima da ni ga mana wanki. Na zata ko ma Kamal ke kaiwa ai. Daga yanzu ba za ki sake wanki ba. To dama wane lokaci kike yin wanki ne? Shagwaɓa fuska ta yi haɗe da cewa, ni dai don Allah ka bar shi na mana, tunda ba wani mai yawa ba ne don Allah. Tunda sai in kana baccin safe nake wanke mana. Ke kuma sai ki hana naki idon baccin ko? To ai yaya zan samu lada ne ko? Mai Kadi, haka kike dama? Allah ya yi miki albarka. Ina alfahari da ke a matsayin matata. Nagode yayana. Yana murmushi ya ce, matso kusa da ni na baki tukuicin farin cikin da kike sani a yanzu. Ɗan jim ta yi kafin ta tashi ta matsa kusa da shi. Janyo ta jikinsa yayi ya rungume ta sosai kafin ya ce, Allah ya bani lafiya mai Kadina. Na miki alƙawarin ɗaukar karatun Abdallah insha Allahu. Sosai Khadija ta rungume sa tana sambatun godiya. Nagode sosai yayana. Wallahi kullum burina da inganta rayuwar Abdallah saboda abban mu baya son mu. Ta faɗa tana sakin kuka. A'a mai Kadi, kar mu yi haka da ke mana. Addu'a za mu yi mishi kin ji ko? Duk da ban ga Abdallah ba, amma da suka zo kwanaki na ji muryarsa. Kuma ɗan uwanki ne, na ji ina son sa tamkar Salim. Saboda haka kar ki damu. Hakan na cikin jarabawar mu kin ji ko mai Kadi? Gyaran kanta ta yi a ƙirjinsa ta ce, na ji yaya, zan yi yanda kake so. Fata na Allah ya baka lafiya. Yana shafa bayanta ya ce, amin mai Kadi. Rayuwa haka ta ci gaba da tafiya a family ɗin su Yaya Mahmud. Kowa burinsa samun lafiyar Yaya Mahmud, amma ji dai suke shiru. Shi kansa Yaya Mahmud ya ma cire rai da samun lafiya. A yanzu haka watansa na biyu kenan yana cikin lalurar. Gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake saboda Nura ya kira sa jiya, ya sanar mishi Ibi ya dawo daga Egypt ya samu lafiya. Ya ɗaura daga inda ya tsaya gurin shashanci. Babu wani zancen kama shi a mishi hukunci. Hakan ba ƙaramin haushi da ɓacin rai Yaya Mahmud ya shiga ba, saboda ko sati 2 da suka wuce da ya samu labarin an rantsar da su Alhaji Mudi an ba su ofis bai damu ba, saboda ya san wata rana gaskiya za ta yi halinta. Gaba ɗaya ya ji ya tsani wasu a cikin mutanen Najeriya saboda rashin adalcinsu. Sannan tashin hankalinsa kada Ibi ya sake kai ma Zainab farmaki. Ko da hakan ya faru, ya san babu abin da hukuma za ta yi, saboda babu wani tsayayye ko jajirtacce da zai tsaya a lamarinta. Gaba ɗaya jiya da yau Khadija ta rasa gane kanshi. Da ta mishi magana sai ya mata banza ko tsawa. Hakan ya sa ta shiga damuwa. Sai ma ta riƙa zargin ko dan saboda gobe ake ɗaura auren Khairat ne shi yasa yake mata haka. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare, Khadija na ƙoƙarin yin addu'a ta kwanta gefensa saboda ita ma duk ta share shi. Ni kuwa na ce kishi ne. Khadija, fushin me kike yi da ni? Gaba ɗaya kin share ni, ko ke ma kin gaji da zama da ni ne? Amma ni me na yi maka duk yau kake ta min tsawa? Sai ka ga laifina dan na kaucewa abin da za a hantare ni. Sau uku yau ina maka magana kana sharewa. Ta faɗa tana sakin kuka. Ya salam. Khadija, me yayi zafi haka? Dan Allah, dan Allah ki bar ni na ji da damuwata. Kar ki sake kuka. Kukanki na tada min hankali, ya faɗa yana matsowa kusa da ita yana lalubanta. Ni ka rabu da ni. Kina so na yi fushi da ke? Shiru kawai ta yi tana share hawayenta. Bata yi aune ba ta ji ta ya rungumo ta. Ta saki ajiyar zuciya. Rarrashinta ya hau yi Sai gashi har da murmushinta suka faɗa duniyar bacci. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Khairat da Jamil, yayin da Hajiya Hakima bata je gurin biki ba. Daga ita har su Ummi. Duk event ɗin da aka yi ba su je ba. An yi kamu, dinner, Mother's Day. Haka da maraice aka ɗauki Khairat aka kai ta unguwar GRA. Gidan da abinda ke gidan na gani na faɗa ne. Kowa yaba gidan yake yi. Hajiya Rabi jinta take tamkar a aljanna take saboda murnar 'yarta ta samu duniya. Bayan kowa ya watse, Jamil ya iso gidan shi ɗaya babu wasu abokansa. Hakan bai damu Khairat ba. Bayan sun ci sun sha suka yi wanka ba tare da gabatar da nafila ba, Jamil ya afka wa Khairat. Ba ƙaramin azaba Jamil ya ba wa Khairat ba. Babu wani rarrashi ko nuna tausayi yake gudanar da komai. Ta yi kuka da ihu babu iyaka. Sai da ya samu gamsuwa ya barta. Ya barta ko yatsa bata iya ɗagawa. Ba tare da ya kalli inda take ba ya wuce toilet ya watsa ruwa ya tsarkake jikinsa ya fito. Kallonta yayi saboda jin shashsheƙar kukanta. Taɓe baki yayi haɗe da cewa in ma zaki daure ki daure wallahi, saboda zan ƙara na safe in Allah ya kaimu. Dole na mori sadaki na wallahi, ba zan yi asara ba. Ki tashi kije kiyi wanka, ga ruwa can na haɗa miki. A hankali ta ɗago kanta ta dube sa, yana tsaye ɗaure da tawul a ƙugunsa. Yanzu Jamil da abinda zaka saka min da shi kenan? Ba zaka ji daɗi na kawo maka budurci na ba, ka rarrashe ni, ka bani kulawa kamar yadda kowane ango ke bawa amaryarsa a first night nasu? Kinga in ba zaki iya tashi na kai ki toilet kawai, bani da lokacin tsayawa shirmen wani tarairayar mace. In dai kina biya min buƙatata zaki samu komai waja-waja a gidan nan. Amma hakan shirme na ɗauke sa, gara na je ofis gurin neman kuɗi na. Ina fatan kar ki koma min wannan ƙorafin banzan. Mamaki sosai Jamil ya bawa Khairat. Ta saki ƙarar azaba. Hakan yasa ya sure ta babu komai a jikinta ya dire ta a cikin bahon wankan. Tana ihu da komai. Ya dinga gasa ta sosai. Kusan sau uku yana canza mata ruwan zafi saboda kuka har muryarta ta dusashe. Yana tsaki ya ce, "Kin damu mutane da uban raki, raguwa da ke kawai. Sai ki ida wankan ko kuma ki kwana a ciki. Ni dai tunda na hutu na ki kwana a ciki, ke kika sani." Bai jira cewar ta ba ya bar toilet ɗin. Sai da ta sha kuka sosai tukun tayi wanka tana mishi Allah ya isa. Lokacin da ta fito har ya gama ya kwanta. Da ɗingishi take yin komai saboda har yanzu gurin azabar zafi yake mata. Kayan bacci ta saka ta kwanta gefensa. Washe gari da kuka ta farka saboda jin Jamil samanta yana tumurmusarta. Tana ƙoƙarin ture sa amma tamkar zuga shi take yi. Cikin buƙatuwa ya ce, "Ina daga cikin maza masu buƙata ko da yaushe. In ma zaki zama jaruma gara ki zama wallahi. Ni dai bani da ra'ayin mata biyu, kuma ni ba mazinaci ba ne. Saboda haka kullum sai na yi sau huɗu a ƙaramin taƙadari na. Me yasa baka sanar min ba tuni?" Dariyar rainin hankali yayi kafin ya ce, "Ai na zata zaki jure ne saboda na ganki lashimoni ce ke." Roƙarsa ta fara yi saboda zafin da take ji, amma ya mata banza sai da ya biya buƙatarsa. Sai gashi har suma sai da tayi. Bayan ya taimaka mata ta farka ya ce, "Ki shirya na dare wallahi." Yana faɗin hakan ya wuce toilet. Tana kuka ta kira Hajiya Rabi. Ko gaisawa ba su yi ba ta saki wani kuka. Hajiya Rabi tace, "Lafiyarki?" "Mama, wallahi Jamil mugu ne azzalumi." "Subhanallah, wani abin ya miki ne? Bana son haka fa. Farawa da ita zaki fara kawo min ƙorafi?" Cikin kuka ta sanar mata. Tsaki Mama Rabi tayi haɗe da cewa, "To ba sai ki nemi magani ba ki kuma gasa kanki? Dama tunda an ɗirka miki kayan mata dole ki ji a jikinki. Ki bi komai a hankali, bana son rashin haƙuri. Tunda ba wani abu ya miki ba, ki kula kin ji ko? Duk yadda zaki yi ki haɗa 500,000 a biya bashin da muka ci na miki siyayya." "To kawai," Khairat tace ta kashe wayar saboda haushi. Da ƙyar ta samu tayi wanka ta kwanta bayan tayi sallah. Sai gurin ƙarfe 9:30 ya tashe ta tayi breakfast an kawo daga gidan su Jamil ɗin. Bayan sun gama break.
Ya dube ta ya ce, "Me kike buƙata ne?" "Ina so ka bani kuɗi zan biya kuɗin ɗinkuna na na biki." Bai ce komai ba ya wuce ɗakin sa. Babu jimawa ya fito da jaka mai uban kuɗi ya ijiye gabanta haɗe da cewa ta ɗibi ko nawa take buƙata. 500,000 ta ɗauka kafin ya ce, "Zan wuce ofis ne." Kallonsa tayi tana yatsuna fuska tace, "Amma baka ɗauki hutu ba ne?" Murmushi yayi kafin ya ce, "Mu aikin mu ba'a ɗaukar hutu. Ki gode wa Allah da ban ɗauki hutun ba, da a kanki zai ƙare kuwa." Uffam bata ce mishi ba ya fice abinsa. Bayan wata ɗaya, rayuwar Khairat a gidan Jamil, komai na more rayuwa akwai sa. Ta sanya sutura ta kece raini, ta shiga motar da take so. Sai dai tayi rama sai uban haske da tayi. Jarabar Jamil kuwa har yanzu ta kasa sabawa. Sannan baya bata wata kulawa. In ya fita tun ƙarfe 9 na safe bai dawowa sai 10 na dare zuwa 12 na dare. Zai fara tumurmusar ta sai yadda hali ya ba da zai ƙyale ta. Hakan na damunta daga ita har Hajiya Rabi. Sannan gashi ta fara rashin lafiya, ta lura kamar ciki ne da ita. Zaune suke a dining area suna breakfast. Ta fara kwara amai. Wani mugun kallo Jamil ya bi ta da shi kafin ya ce, "Ki je ki wanke jikinki mu je asibiti. In ma ciki ne cire shi za a yi saboda ban shirya haihuwa yanzu ba." "Akan me? Daga zuwa sai ciki? Wato na gane kina baƙin ciki na huta da jikinki ko? To wallahi summa tallahi cire sa za a yi." Abinda ba zai taɓa yiwuwa ba kenan, Khairat ta faɗa a hassale tana jifansa da wani irin kallo. Kafin ta ce, "Ni kaina bani da burin tara yara da yawa. A tsari na yara uku zan yi, suma saboda mahaifiyata na so, tunda ni kaɗai iyayena suka mallaka. Kaga kuwa babu maganar zubar da ciki in dai shine. Mahaifiyata burinta ta ga ɗana ko ƴata. Kin ga malama, kin gama tatsuniyar?" Ya faɗa yana tashi tsaye ya yunƙuro ta. Cikin ɓacin rai ya ce, "Mahaifiyarki bata isa ta sa ni ko hana ni abin da na ga dama ba. A yanzu ta ƙarfi za mu je asibiti. In har shine a zubar da shi saboda bana buƙatar sa. In kin isa ki hana faruwar hakan." Fashewa da kuka Khairat tayi tace, "Wallahi ban taɓa zaton haka kake da mugun hali ba. Da ba zan aure ka ba." "Ha ha ha, baki ga komai ba a halina sai a nan gaba. Na tabbata sai kin yi nadamar da tafi haka wallahi." Yana faɗin hakan ya finciki hannunta suka shige bedroom ɗinta. Da tsiya ya sa ta ta wanke jikinta. Ta saka mayafi suka nufi asibiti. Gwajin farko doctor ya tabbatar tana da ciki na sati 3. Jamil ya ce, "Za a iya zubar da shi doctor?" Doctor ya ce, "Subhanallah, mu ba ma zubar da ciki a nan. Sannan yana a sperm ɗinsa, bai zama jini ba. Wasu ƙwayoyi za ta sha, shikenan zai fita." Uffam Khairat bata ce ba, tana sauraron su har doctor ya gama bayaninsa. Jamil ya dube ta ya ce, "Tashi mu je." Bata ce komai ba ta bi shi suka fice. A reception ya ce ta zauna ta jira sa. Hakan kuwa ya yi wa Khairat daɗi. Yana ɓacewa ganinta da sauri ta tashi ta fice. Cikin sa'a ta samu adaidaita ta sanar mishi unguwarsu bayan ta shiga. Bayan ta sauka ta sallame shi ta shiga cikin gida. Hajiya Rabi da Abban Khairat na tsaye da alama rakiya ta mishi zai fita. Sai ga Khairat kamar an jefo ta. Ta saki kuka haɗe da faɗawa jikin mama. Tace, "Wallahi na gama zama da Jamil. Baya so na sai azabtar da ni da yake yi. Yanzu ma gudowa na yi daga asibiti. Ya saka a zubar min da ciki na sati 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Hajiya Rabi da Abban suka faɗa a tare. Abba cikin ɓacin rai ya ce, "Dama ni kwata-kwata yaron nan bai kwanta min ba. Ke ce Rabi saboda son abin duniya naki. To ga abin da ya saka mana da shi kenan. Ke kaɗai muka mallaka. Za mu so mu ga 'ya'yanki. Saboda haka sai dai in ku rabu akan a zubba cikin nan wallahi." Abba ya faɗa cikin ɓacin rai. Hajiya Rabi kasa cewa komai tayi saboda jikinta yayi mugun sanyi. Khairat kuka tayi tayi. Abba ya ja tsaki haɗe da cewa, "Ni na fita. Ko ya zo kar ki bi shi. Ki bi shi sai yayi magana da ni tukun." Bai jira cewar su ba ya fice daga gida. Jikin Hajiya Rabi a sanyaye ta ce wa Khairat ta wuce ciki ta kwanta. Ciki ta kwanta. In Kulwa mai aiki ta gama aikace-aikace za ta yi mata abin marmari. Jamil kuwa lokacin da ya ga bai ga Khairat ba, Ransa ya bashi guduwa ta yi. Hakan yasa ya tura mata text message kamar haka: "Wallahi in ma guduwa kika yi, zubar da shi babu fashi. Kuma a gaban su su iyayen naki zan miki dukan da zai zube kafin na baki saki uku. Banza wawiya, 'yar gidan matsiyata masu kwaɗayi kawai." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri.